Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Zafin kishi kashi na shida.
Ranar Lahadi da daddare aka dawo da yaran har da cincin da dubulan babarsu ta basu suka kawo mata. Amira ya miƙo mata wata ledar bayan ta ya ce, "Wannan kuma na babanmu ne, in ji kakanmu." Hajara ta karɓa. Har ta tashi ta ji Sadiq ya ce, "Anti, wani ina baba ya je? Kwana 2 baya dawowa." Ta haɗe yawun baƙin ciki tuna da inda ya ce ya tafi kafin ta ce, "Babanku ya tafi aiki." Tuna da inda yake kafin ta ce, "Babanku ya tafi aiki wani garin, amma ya kusa dawowa. Ku ku dinga masa addu'a Allah ya kare shi daga dukkan sharri." Salim ƙaramin cikin su ya ce, "Amma mama kuma cewa ta mu dinga cewa Allah ya shirye shi." Amir ya ce, "Eh mana, ai shaye-shaye ne matsalar shi." Da mamaki Hajara ta ce, "Kai Amir, in ji wa?" Ya ce, "Haka na ji Baba Aminu ya ce." Ta ce, "A'a, ba babanku yake nufi ba, kuma ba sai mutum yana yin wani abu ake cewa Allah ya shirye shi ba. Ko ni ma za ku iya min addu'ar Allah ya shirye ni, ni ma zan iya yi muku." Suka gyaɗa kai kawai. Ba don Sadiq da yake babba ya yarda da maganar ta ba, saboda shi ya san komai, da ko a makaranta ya sha jin baban shi yana shaye-shaye daga bakin abokansa. Ta yi musu shimfiɗa suka kwanta, ita ma ta je ta kwanta. Babu jimawa bacci ya ɗauke ta, dan ta gano inda ta ce za ta zurfafa tunani a lamarin Sa'id za ta ɗora kanta hawan jini a banza. Sai da Sa'id ya yi kwana 7 cif, kamar yadda wannan karuwar ta faɗa. A ranar 8 ɗin da daddare ƙarfe 1 ya dawo. Ta yi nisa a baccinta, ta ji ana ta buga gida, ta tashi tana haskawa da wayarta. Ta tsaya a jikin ƙofar ta ce, "Wane ne?" Aka shiru, ta sake tambayar, "Waye? Ki lala ki buɗe min." Ta ji muryar Sa'id cikin daka tsawa. Gaban ta ya faɗi, ta buɗe tana haska shi don sanin a yanayin da ya shigo. Bata ankara ba ta ji tau ya ɗauke ta da zazzafan marin da har sai da wayarta ta faɗi. A fusace ya ce, "Ke don ubanki ni sa'anki ne da zaki dinga haska ni?" Tana dafa da kunci ta ce, "Sa'id, abin har ya kai ga haka, har da duka? Ka tafi barikin ka har sati ɗaya baka neme mu ba ni da 'ya'yanka, kuma daga dawowarka ka saka hannu ka doke ni." Ya ce, "Ke, uban waye je barikin? Kai ne zaka ce ba a wajen karuwa kake ba tsawon kwanakin nan?" Ta faɗa tana hargagi. Tana rufe baki ya sauke mata mari, ya hankaɗa ta ta bugu da bango ta faɗi. Ya bi ta ya shiga dukanta yana zagi. Sai da ya mata lis sannan ya shige ɗaki ya bar ta nan ya sha a tsakar gida. Kukan ma ta kasa yi, sai jikinta da yake ta karkarwa kamar mazari. Wani irin zafi take ji a zuciyarta kamar za ta ƙone. Hannunta yana rawa ta nemo lambar Yaya Sani ta kira shi. Yana ɗaga ta ce, "Yaya, ko ka zo ka ɗauke ni ko ka aiko a ɗauke ni, wallahi ba zan iya ci gaba da wannan zaman ba." Da sauri ya katse ta da faɗin, "Ha haba Hajara, wani wace irin magana ce haka babu daɗin ji? Wani abin ya miki kuma?"
Sai a lokacin ta samu zarafin sakin kukan da yake cinta ta ce, "Yau satin shi ɗaya baya gidan, yana can wajen yawon banzansa. Yanzu daga dawowar shi rufe ni da duka, gaskiya ya ba zan iya ba." Ya yi shiru na ɗan sakanni kafin ya ce, "Abin har ya kai ga haka?" Ta ce, "Ai ya fi haka ma, don ko yanzu komai ma ya dawo baya, don ko zan iya ci gaba da zama da shi sai mun je mun yi test. Ashe har neman mata yake yi. Haba yaya, mene maka da ka zaɓi haɗa da irin wannan mijin?" Yaya ya ce, "Dan zama kam ai dole zaki zauna, sai dai zancen neman mata ni ban san komai a kai ba, amma zan tuntuɓi Aminu na ji." Hajara cike da takaici ta ce, "Ta ina ya zama dole na zauna da shi?" Ya ce, "Ta inda kaddara ta zaɓa miki shi mana. Hajara, don Allah ki rufa min asiri, yanzu dai ki kwanta, sai gobe ma yi maganar." Ta ce, "Wallahi yaya, da safe gari yana yin haske zan taho gida." Cikin fushi ya ce, "To shi ke ki taho." Ya katse kiran, shi ma kwana ya tunani, abin duk ya dame shi. Shi bai taɓa zaton matsalar ta kai har hakan ba, da ya san haka za a da ba a yi auren nan ba. Kaddara ta riga fata, ya faɗa yana gyara kwanciyarsa. Ita kuwa har 2 na dare tana tsakar gidan a tsaye, sai da ta gaji ta je ta buɗe ɗakin yaran, dan dama ba sa saka sakata. Ta shiga, katifar ta cika falon, babu wani inda za ta iya shimfiɗa, sai ta hau doguwar kujera ta kwanta. Bayan ta saka sakata da wani irin kuncin zuciya da yawa halallen bacci, duk farkawa da ta sai ta tuna da abin da ya mata, sai ta daɗe tana tunani kafin ta koma bacci. Sai ta daɗe tana tunani kafin ta koma baccin. Washe gari da asuba ta shiga ɗakin gadon, ya baje yana ta baccinsa, ta harare shi ta ɗauki hijabi ta yi sallah, sannan ta ɗauko jaka ta haɗa kayan sakawarta a ciki ta kai tsakar gida. Ta leƙa ɗakin ta ga yaran ba su tashi ba, sai tausayin su ya kama ta. Ta fara tunanin yanzu idan ta tafi wane ne zai musu abinci su ci su tafi makaranta ba tare da sun yi latti ba. Jikinta ya sanyi da ta tuna yadda babarsu take yi mata godiyar kulawa da su. Ta shiga ta tashe su suka yi sallah, suka ɗauko littattafansu kamar yadda ta sabar musu. Ita kuma ta shiga kicin ta ɗora musu indomi. Tana tsaye har ta dahu ta sauke ta ɗora ruwan wanka ta zubo musu ta ajiye tana cewa, "Idan ta huce ku ci, ni asibiti zan tafi." Sadiq ya ce, "Anti, baki da lafiya?" Ta ce, "Eh, ga ruwan wankan ku can. An jima ka kashe gas ɗin. Baban kuma ya dawo yana ɗaki. Ku tabbatar fa kun shirya da wuri kun tafi makaranta." Suka gyaɗa mata kai. Ta ciro kuɗin makaranta ta basu sannan ta fice daga gidan. A gaba ta taka har gidan Yaya Sani. Ta tarar da matarsa Hawwa'u tana kiciniyar haɗa abin karyawa. Ta yi mata sallama a sanyi. Hawwa'u ta ce, "Ikon Allah Hajara, kar dai ki ce wannan karan ma har an ci kasuwa an tashi." Hajara ta ce, "Wajen yaya na zo, ki min magana da shi." Hawwa'u ta wuce ɗakinsa, ita kuma ta nemi kujerar tsakar gida ta zauna, tana jin yadda jikinta yake amsa saboda ciwon dukan da ya mata.
Babu jimawa ya fito yana cewa, "Haba Hajara, in saboda Allah sai da kika fito, ki wani irin kunnen ƙashi ne da ke wai?" Hajara tana haɗe gira ta ce, "Ni fa yaya, gaskiya auren nan ba zai yi ba, kawai a san abin yi." Ya ja dogon tsaki, ya ɗauko waya ya kira lambar Aminu, suka gaisa kafin ya ce, "Aminu, to dama wani abu ne yake faruwa tsakanin Sa'id da Hajara. Jiya tsakar dare ta kira ni ta ce mini yayi mata duka. Ban san dai laifin da ta yi masa ba, yanzu kuma ga ta nan ta taho gidana." Aminu ya ɗauki salati ya dire kafin ya ce, "Kai, ni ya zan yi da wannan lamarin yaron? Yanzu ba dai sakin ta yi ba ko?" Ya ce, "Subhanallah, ya saka wannan fatan? Babu zancen saki. Na san halinta, wata ilma ita ce ta masa wani laifin." Aminu ya ce, "Yanzu bari na zo gidan naka, sai mu haɗu mu je can mu same shi mu je, don Allah ku yi haƙuri." Daga haka suka aje wayar. Babu jimawa ya zo da adaidaita sahu, suka shiga suka nufi gidan Sa'id. Har lokacin Sa'id bacci yake yi hankali kwance, bai san fitar ta ba, haka bai ji lokacin da yaran suka tafi makaranta ba. Gidan a buɗe yake, saboda haka tura ƙofar kawai suka yi suka shiga. "Mu shiga daga cikin falon, ki Hajara, je ki faɗa masa mun zo," cewar ya Sani. Hajara ta ce, "Ni fa yaya, da dai mun tsaya daga nan, saboda gaskiya ba lalle na sake kwana a gidan nan ba." Cikin rashin jin daɗi Aminu ya ce, "Subhanallah, ki haƙuri Hajara, hakan ba zai faru ba insha Allah, komai farko zai ƙarshe. Wuce ki taso shi," cewar ya Sani cikin fushi. Ta shiga ɗakin ta kalle shi cike da takaici, ya wuce tsirara yana ta baccin asara. Ta jijjiga falon da yake kwance, ya buɗe jajayen idanunsa yana kallon ta. "Ka fito, ana jiran ka," ta faɗa tana ficewa. Ya tashi zaune cike da jin bacci, ta abin da ya faru jiya ya dawo kansa, kuma take nadama ta kama shi. Ya saka jallabiya ya fito yana yamutsa fuska. Turis ya yi ganin su, yana goge fuskar sai ya ce, "Sannunku." Aminu ya ce, "Ai kai za yi wa sannu. Sa'id, sai yaushe za ka yi hankali ka gyara rayuwarka ne?" Sa'id ya ce, "Yaya, mu shiga daga ciki to. Hajara, mu shiga ko?" Ya ƙarasa yana kallon ta a sanyi. Ita ce ta fara shiga, sannan suka bi bayanta suka zauna. Sa'id ya gaishe su. Ya Sani ne kaɗai ya amsa. Aka yi shiru na ɗan lokaci kafin Aminu ya ce, "Sa'id, menene ya faru jiya?" Ya sunkuyar da kai bai ce komai ba. "Tambayar ka nake yi." Ya fara sosa kai cikin murya mai rauni ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri." Aminu ya ce, "Da haka me?" Ya ce, "Wallahi lokacin raina ne ya ɓaci, kuma sai aka samu matsala, saɓani ya gitta a tsakaninmu, ba da son raina na da ke ta ba. Ina nadamar hakan, ki yi haƙuri don Allah." Hajara da zuciyarta take zafi ta ce, "Saɓani saboda na haska ka, ko saboda na yi maka magana akan ina ka je har tsawon sati ɗaya? Wani abin ne na jin zafi a nan?" Shi da ya shiru. Aminu ya ce, "Wato Sa'id, ka daina yawace yawacen ba ko? Har sati ɗaya baka gida. Yaushe aka yi auren? Ita ma wannan yarinya mai haƙuri da hankali bari za ka yi ta kubce maka? Kai a haka kake son ƙarasa rayuwarka ko? Ka fi so yaranka su taso su san kalan rayuwa da kake ko?" Ya girgiza kai alamar a'a kafin ya ce, "Ku yi haƙuri don Allah." Aminu ya ce, "Ai wannan tsakaninku ne, ita zaka ba haƙuri. Idan ta haƙura falillahi alhamdu, idan bata haƙura ba kuma kaga babu wanda zai mata tilas." Sa'id ya kalli Hajara da take hawa ya ce, "Dan Allah ki haƙuri, insha Allah ba zai sake faruwa ba haka." Ta yi shiru. Ya Sani ya ce, "Hajara, ke muke sauraro, ya baki haƙuri, yayin shi ma ya baki, kuma wannan kuskure ne na farko. Idan kuma kin ga baki haƙura ba, kin fi son zaman gidan cikin yaran cikin ki, sai ki wuce mu tafi." Aminu ya ce, "Ba za a yi haka ba, ta haƙura insha Aminu ya ce, "Ba za a yi haka ba, ta haƙura insha Allah." Ya kalli Sa'id ya ce, "A gaskiya wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe. Duk ranar da irin haka ta sake faruwa, ni ba zan saka baki a al'amarinka ba. Kaga yau ma har ta tafi gida muka da ita, sai ka kula ka san abin da kake yi. Ni ba zan ɗaure karya ba, sai ka rarrashe ta kuma ka kiyaye. Hajara, ina mai baki haƙuri, Allah ya kiyaye gaba." Ya faɗa yana tashi. Ya Sani ma ya tashi, suka fita tare da Sa'id ɗin. Sun jima sannan ya dawo ya zo dab da ita ya zauna ya ce, "Don Allah ki haƙuri, wallahi jiya." Ta ɗaga masa hannu ta ce, "Babu wani abu da zaka faɗa min, ka je kai sallah." "To," ya faɗa, sannan ya bar ɗakin a sanye. Ta dafa kanta da hannu biyu tana tunanin yadda za ta ɓullo masa, san bata ga alamar za ta iya ba. Ta fara sarewa tun yanzu. Tana jin lokacin da ya shiga kicin. Ya ɗan jima kafin ya dawo da farantin Indomi ya aje a gabanta. Ya koma ya dawo da kofin shayi guda biyu. Ya aje ya ce, "Mu ci abinci tukunna." "Ba na ci," ta faɗa a tsiwace. Bai ce komai ba, ya ci ya sha shayin. Ya tura sauran gabanta ya ce, "Ki yi haƙuri da abin da ya faru jiya. Sannan ki kiyaye, ki dinga lura da yanayi na kafin ki tare ni da magana mara daɗi." Ta miƙe tseren ta ɓaci ta ce, "Au, har kana da ƙwarin gwiwar faɗa mini haka? Ka bar ni a gidan nan har tsawon sati ɗaya babu waiwaye saboda ka mayar da ni 'yar iska? Kana can tare da wata karuwa. Dan nai maka magana kada ke ni, yanzu kuma har kana faɗa min bana kiyayewa." Sai ko ya haɗa gira lokaci ɗaya murtuke fuska kamar ba shi ne ya gama kwantar da kai yanzu ba. A fusace ce, "Ke Hajara, karfa ki ga ina lallaɓa kike zaton tsoron ki nake ji. Wannan hayaniyar da kike mini bana so saboda raini ne da jahilci. Na ji ne miki laifi, amma tun da na baki haƙuri ya shikenan ya wuce." Ta tsaya tana yi masa kallon mamaki, ta ma kasa ciya komai. Ya sanya ya murya ya ce, "Ba na son mita da yawan ƙorafi. Ba ke ce a ƙasa na ba, ba ke kike aure na ba, saboda haka ba ki da ikon tsara mini rayuwata. Menene ya kare a gidan?" Ya ƙarasa da tambayar ta. Takaici ya hana ta furta komai ko Takaici ya hana ta furta ko kalma ɗaya. Ta koma ta zauna zuciyarta na zafi. Yana ciro kuɗi aljihu ya ce, "Ban sani ba ko kin sayi wani abin da bana nan?" Ya miƙo mata kuɗin da ya ciro ya sake cewa, "Akwai abin da kike buƙata?" Ta ce, "Eh, akwai."
Ina buƙatar na san wace ce wannan wacce kake zuwa kai sati ɗaya a wajenta. Kafin ta rufe baki ya ce, "Inna lillahi, amma dai ke ko san da kike makaranta kan jaki kike samu a result ɗinki ko? Idan ba daƙiƙanci ba, ta ya ina jin ki gabas kina yin yamma? Idan baki da wani abin faɗa zan fita." Sauri ta ce, "Tabbas ni daƙiƙiya ce, shi yasa na yadda nake zaune da miji irin ka. Sa'id, don girman Allah ina roƙon alfarma a wajenka, ka sake ni don Allah." Ya mata kallon sheƙiƙi kafin ya ce, "Sai ki bari na gama morar sadaki na ko?" Bai jira cewar ta baya ya je mata kuɗin ya fice. Ta kifa kai a kujera tana hawaya, dole ta ware ta yi girki saboda yaran, ta kuma saki ranta don kar su gane akwai matsala. Da daddare ana idar da sallar magariba ya dawo. A lokacin ta zuba yaran abinci kenan suna ci a tsakar gida. Suka yi masa sannu da zuwa, ya amsa. Ya shiga ɗaki, ko kallon ta bai ba. Ta san abu na gaba da zai yi shine wanka, don haka ta zauna yau ta ga gudun ruwan shi, ta ga a yaya zai fito wankan tunda ya ga yaransa a tsakar gida. Aiko ta gani, don bai jima da shiga ɗakin bai fito. Haka babu kayan dai zai shiga wanka. Sai da ƙirjinta ya doka da ƙarfi, ta yi saurin kashe fitilar da ke tsakar gida, sannan ta tashi ta shige ɗaki tana cewa yaran, "Sai ku taso mu da ɗaki." Duk suka shiga, ta zauna ta zuba tagumi tana tunanin irin halin shi. Da ta ji fitowarsa ta je ta kai masa abinci, sai ya riƙe ta da buƙatarsa. Shi sai wari yake, da alama bai daɗe da shan sigari ba. Haka ta daure ta sakar masa cike da zafin zuciya, san babu wata nutsuwa barantana jin daɗi. Kwanan shi 3 baya kaiwa daren, amma a kwana ukun nan sai da ta gwammace gara ma ya je can ya kwana wajen, sakamakon yawan buƙatarsa. San abin baya mata armashi, sai tarin bakin ciki da takaici. Tana ba shi haƙƙinsa ne kawai saboda gujewa fushin Ubangiji. A ranar na hudun ne kuma ya tashi da zazzaɓi mai zafi. Tunda ta yi sallar asuba ta shiga kicin, daga nan kuma sai ta yi ɗakin yaran. Bayan sun gama cin abinci sun tafi makaranta ma zaman ta taya falo tana jira ta ji motsinsa. Ta kai masa abincin shi, sai ta ji shiru har 11 ta gota. Ta ayyana yana can yana bacci, kila ya sha wata ƙwayar ne bata sake shi ba. Har sai azahar yaran ma sun dawo sun gama cin abinci, ita kuma ta shiga ɗakin don ta cire kaya ta shiga wanka. Kawai ta ga yana karkarwa lullube a bargo. Ta kalle shi kamar ta share shi, sai kuma ta ƙarasa kusa da gadon ta ce, "Baka da lafiya ne?" Ya sauke numfashi ya ce, "Eh, zazzaɓi nake yi." Ta ce, "Allah ya sauke, ka tashi ka ci abinci ka sha magani." Ya yi shiru har ta yi wankan ta yi sallah bai tashi ba, sai karkarwa yake yana salati, idan shi ya yi ja sosai har abin ya fara bata tsoro. Da kanta ta saka hijab ta je kemis ɗin kusa da su ta siyo masa magani. Ta ɗebo ruwa bayan ta zubo abinci, ta ɗan yaye bargon ta kai hannu jikinsa ta ji zafi zau, ta ce, "Ka tashi ka ci abinci don girman Allah, ga maganin nan." Ya tashi yana ciccijewa ganin yana ta ƙoƙarin ci, amma ya kasa ko cokali ɗaya saboda yadda hannunsa yake rawa. Sai ta ɗauki cokalin ta kai masa bakinsa, ya karɓa, haka ta dinga bashi har ya ɗan ci, sannan ta bashi maganin ya sha. Ya koma ya kwanta yana ta salati. Ta ce, "Sa'id, wannan salatin da kake wai na menene?" "Mutuwa zan yi," ya faɗa kamar wanda yake jiran tambayar. Ta ce, "To za ka mutu amma kake karya dokar Allah? Ko fa sallar asuba ba kai ba, gashi yanzu la'asar ake nema." Ya ce, "Zan yi ai." Ta ce, "A'a, ka daure ka tashi ka yin." Da ƙyar ya tashi ta raka shi ya alwalar, ya sallah ya koma ya kwanta. Washe gari sai ya tashi jikin ya ƙara rikicewa sosai, sai surutu yake yi babu kai babu kafa. Don haka ta faɗa Aminu halin da ake ciki. Babu jima ya zo hankali ya tashi, ya kawo mata wasu magunguna na turare da na sha, ya nuna mata yadda za ta haɗa. Ya faɗa mata kar ta yadda ya sake shan maganin asibiti. Sai ta ji duk jikinta ya sanyi da firgicin da ta gani a idon Aminu. Haka dai ta daure take yi masa yadda ya ce da maganin nan. Kwana 3 ana abu ɗaya babu wani sauƙi. Sa'id ɗin duk ya firgice, gashi Aminu ya hana a kai shi asibiti. Kullum da yana zuwa ya gan shi. Ya ce cutarsa ba ta asibiti ba ce. Bata san lokacin da kukan da tausayin shi ya kama ta ba, ta ce, "Yanzu haka za mu bar shi muna kallo ya mutu? Maganin nan kullum yi ake babu wani sauƙi fa." Ya katse ta da faɗin, "Ki haƙuri Hajara, haka nan jikin nashi yake. Rana ɗaya zaki ga ya warware, ki kwantar da hankalinki." A ranar da yamma tana kicin tana dama masa kunu, don a ciki take saka masa maganin, yaran kuma suna islamiyya. Ta ji an shigo gidan ana sallama. "Amin wa alaikum." Ta kasa ƙarasa ganin mai sallamar. Wata mace ce cikin wata iriyar mitsiyaciyar shiga irin wanda ake cewa gasiyatun ariyatun, gabanta ya faɗi jin farcinta. "Ke baki amsa sallama ne? Ina Sa'id din?" Hajara ta fito tana haɗari ta ce, "Ban gane ina Sa'id ba, wace ce ke?" Ta yi mata kallon tara saura kwata ta wuce cikin gidan cikin shomin tako. Tana tafiya ilahirin jikinta yana rawa. Labulen falon ta bankaɗa ta saki da bankaɗa na ɗakin gadon. Kafin Hajara ta yi wani yunƙuri har ta shige ciki. Da sauri ta bi ta ta faɗa ɗakin ita ma cikin fusata ta cike, "Uban wane ne baki izini shigo mini gidana har ɗakin gadona?" Ko juyawa bata yi ba, sai ma hannu da ta kai tana shafa fuskar Sa'id ɗin ta ce, "Sanni ya jikin?" Hajara ta yunƙuro da ita iya ƙarfinta ta zabga mata marin da ita kanta sai da hannunta ya amsa ɗau. Wani irin gungume ma ashar mai gunna matar ta narko mata kafin ta kan Hajara ta fisgo ta ta watso tsakar gida, kasancewar ta fi ta ƙiba da ƙarfi kuma a girmama za ta girme ta.
Hajara ta miƙe da hanzari duk da buguwar da ta yi, tana zaginta ta ce, "Don ka saka zanki barikin naki har ya kai ki biyo mijina cikin gida, wallahi baki isa ba, yau sai na lahanta ki." Ta kwasa a guji ta kicin, ita ma matar a gujin ta rufa mata baya. Sai dai kafin ta shigo Hajara ta ɗauki tukunyar tafasasshen ruwan zafin da ke kan gas ta riƙe tana huci, tana ƙarasuwa ta shega mata shi. Kusan a tare suka ƙwalla ƙara saboda ita ma sai da ruwan ya fallatso mata. Matar ta dinga kururuwa, babu zato Hajara ta ga maza biyu sun shigo cikin gidan. A tunaninta 'yan unguwa ne suka ji ihun suka zo bin ba'asi, sai ta ji matar ta ce musu, "Ku shiga can ɗakin ku ɗauko shi mu tafi asibiti." Suka shiga da sauri, Hajara ta rufa musu baya tana cewa, "Kamar ya a ɗauko shi, ku su waye?" Ta riƙo ɗaya katamo. Ya yi mata wata hankaɗa ta faɗa kan madubi sai da duka kayan suka ruguzo. Tana kallo suka fita da shi daga gida. Ta saka hijabi ta fito da gudu tana bin a daidaitar, amma tuni sun yi mata nisa. Ga tsirarrun mutane a unguwar ana yi mata kallon mahaukaciya. Yayin da ta koma gidan jikinta sai karkarwar tashin hankali yake. Ta ɗauki waya don ta kira Aminu. To masu sauraro, bara mu dakata nan. Za mu damu ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah. Ku dai muna masu cewar kada a gaji dai a daure a danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Kamar yadda kuke jimirin sauraron mu da fatan alkhairi, mu ma muna mai muku fatan alkhairi da godiya bisa yadda kuke ba mu goyon baya da haɗin kai. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro. Nabilan Silab nake mai cewa bisalam.